Matan malam ba ga Usman ba. Kuma muna nan muna ta bincike har yanzu. Amma in Allah da ba mu fidda rai ba, da alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar an ga Usman an gama.
Oh my God, Usman is dead.
Mu zaki mai tsofaffin banza? Ƙarya ki ta sha ƙarya wallahi.
Duk da mu ana ce mana musulunci ba addini ba ne mai son zaman lafiya. Duba da cewa a cikin Alƙur'ani sura ta 9 aya ta 29 na nuni da cewa a kashe wanda ba musulmi ba.
Sometimes akan gaya muku aya a dunkule, ba za a fassara muku yadda ayin yake ba. Amma da za ki je ki binciki aya a baki fassarar ta daidai, da za ki ga dalilin da yasa aya take magana a kashe wanda ba musulmai ba.
Yanzu abin da musulunci ya tsara za mu bi, ko a'a san zuciyar mu?
Yanzu ka zaɓi wacce ba addinin ku ɗaya da ita ba akan musulma?
Kiristanci ba arniya ba ce, da haka ko addinin mu baya kiransu da arna, yana kiransu da ahlul kitab.
After all the Christian children we have, decide to go after a Muslim.
Jiya na turo bako, ya zo?
Ya zo, Daddy.
Ya kuka yi?
Ni bai mun ba.
No, ki sani wannan abin da kike shirin aikatawa laifi ne babba a addinin mu.
Dakata malam, ba wa'azi na zo kamun ba.
Ina tunanin rayuwa yadda za ta kasance matuƙar idan yau aka ce babu ke.
Waye shigo ya zo masa allurar poison?
Idan muka yi haƙuri muka cinye wannan jaraba da Allah Ubangiji ya mana, wata ran sai dai mu ba da labari.
A'a, ni ba wani ba ne, ni na tsince shi na kawo shi asibitin.
Ina so ka gaya mun dalilin da yasa kake aikata abubuwan da ka aikata.
My daughter, drop the gun.
Ba ni da lokacin batawa.